أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على من لا نبي بعد محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, wanda ya yi mana arzikin kasantuwa a wannan zaure mai albarka, wanda muke ci gaba da tunasar da junanmu akan al'amuran da suka shafi ibada da kuma rayuwarmu ta yau da kullum, wanda muke duba wannan littafi na Risala, wallafar Abu Muhammad Abdullahi bin Abi Zaid Al-Qairawani, wanda yake akan mazhaba ta Imamuna Malik rahimahullah. Idan ba a manta ba, har yanzu muna cikin babin da ke magana akan siffar yadda ake yin sallah a aikace, kuma gashi mun gama yadda ake siffanta sallar asuba tun daga wato kabbararta zuwa sallamarta. Inda muka kwana, za mu ɗan yi bayani kaɗan ko kuma magana kaɗan ko taɓin alƙalami akan abin da ya shafi wato raka'atayil fajr. Na'am, bismillahir rahmanir rahim. Malam yake cewa an so idan mutum bayan ya gama sallar asuba ya zauna a inda yake, ko a masallaci ne ko a gida, ya ci gaba da gudanar da azkar. Wato wa yustahabbu bi ithari salatu subhi tamadi, wato mutum ya zauna ya ci gaba bi zikiri, akan ambaton Allah, wal istighfari, da istighfari, wa tasbihi, da tasbihi, wa du'a, da kuma addu'o'i, ila tulu'i shamsi aw qurbi tulu'iha, har ya zuwa fitowar rana ko kuma gab da fitowar rana. Amma malam ya ce wa laysa bi wajibin, ba wajibi ba ne ba sai ka yi haka. Na'am. Wa yarka'a raka'atayil fajr qabla salati subhi ba'da al-fajr, yaqra'u fi kulli raka'atin bi ummil qur'an yasirruha. Wato kuma mutum an so ya sallaci raka'a biyu lokacin da alfijir ya keto kafin a sallaci asuba. Idan aka ce alfijir ya keto, to babu wata sauran nafila sai wannan raka'atan alfijirin. Kada mutum ya yi ta salloli, ya yi ta salloli, in ka tambaye shi ya akai, sai ce ai nafila ce. To amma a wannan lokaci, tunda a ya samo ne daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam raka'atayil fijir ake yi, alabashi ka samu ka ci gaba da azkar kafin a tada sallah. Da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa raka'atan al-fijr khairun min ad-dunya wa ma fiha. To ashe akwai alkhairi mai dama a cikin sallata wannan raka'atan al-fijr. Waɗansu malaman shi yasa suka ga cewa to ba a yadda ta kubce maka ba, ko da ka makara, ka zo ka tayar da liman ya tada sallah, to za ka bi shi, amma ana sallama sallah sai ka tashi ka maido ta. Amma ɓangaren mazhaba ta Imam Malik ba ta yadda da wannan ba, sai dai ka yi iya iyawarka ka jajirce, don ma kada a buɗe ƙofar ka riƙa makara don an baka dama, sai ya zama nafila ta koma bayan sallar asuba, wanda kuma a ƙa'ida bayan sallar asuba babu wata nafila har sai lokacin da rana ta fito. To don a kulle wannan ƙofar sai aka ce idan ka makara baka yi ta ba, to ka yi asara, ka bari sai goben Allah kai mu sai ka tarba shi. Zai sa mutane su ta jajircewa kada a yi sanya a cikin wannan al'amari. Na'am. Wannan kenan. Sai wal qira'atu fi zuhuri, ga kuma yanayin siffar yadda ake karatu a sallar azahar, bi nahwi qira'ati fi subhi min al-iwali aw duna zalika qalilan. Na'am, karatun da ake a sallar azahar ana tsawaita karatu kamar yadda aka tsawaita a sallar asuba wajen tsawo, ko kuma abin da bai kai haka ba da kaɗan. Wato suna cikin sallolin da ake tsawaitawa. Wala yajharu fiha bi shay'in min al-qira'ati, ba a bayyanawa daga karatu daga cikin karatun sallar azahar, wato karatun Fatiha ko karatun sura baki ɗaya ba a bayyana komai. Wa yaqra'u fil ula wa thaniyatu fi kulli raka'atin bi ummul qur'an wa suratin sirran. Haka a cikin raka'a ta farko na sallar azahar da kuma raka'a ta biyu ta sallar azahar ana karantawa da Fatiha da kuma sura kuma a asirce. Fatiha da sura kuma a asirce. Wa fil akhirataini, a cikin raka'o'i biyu na ƙarshe, bi ummil qur'an wahdaha, za a karanta Fatiha ita kaɗai, sirran, ita ma a asirce. Wa yatashahhadu fi jalsatil ula ila qawlihi wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Sai mutum ya zauna zaman farko, ya yi tahiya, sai ya zo ƙarshen tahiya ɗin, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma wasu malaman nan sun kawo ƙarin yin salatin Annabi a nan shi ma, kamar yadda ita mazhaba ta Imam Malik ta kai salatin Annabi a tahiya ta ƙarshe. To a waɗansu mazhabobin kuma an kawo salatin Annabi a kowace tahiya. Insha Allah mutum ya yi fa ni'ima. Summa yaqumu, sai mutum ya tashi, fala yukabbaru hatta yastawiya qa'iman, haka za ya fa'alu al-imamu war rajulu wahdahu. Wato in mutum ya gama tahiya ta zaman farko, to zai yi miƙe tsaye ba tare da yayi kabbara ba. Miƙewa zai hatta yastawiya qa'iman, har sai ya daidaita yana tsaye. Haka zai yi lokacin da yake matsayin shi na liman ko kuma wanda yake sallah shi kaɗai. Lokacin da ya gama tahiya yana zaune, kawai zai tashi ya dogara da hannuwan shi, ya fara ɗago gwiwoyin shi, ya miƙe tsaye, sai ya tabbata ya daidaita a tsaye, sannan ya faɗi Allahu Akbar. Saɓanin yadda aka faɗi baya, duk sadda kake yin aiki to za ka tafi da kabbara ne, sadda za ka ce bar, sannan ka gama kabbarar. To amma a wurin wannan miƙewa zuwa raka'a ta uku, sai ka miƙe tsaye, ka gama tsayuwa, gaɓɓanka sun daidaita, sannan sai ka yi. Wa ammal ma'amu, amma su mamu, fa ba'da an yukabbira al-imamu, sai bayan da liman ya gama miƙewa tsaye ya ce Allahu Akbar, sannan su ma za su ciro goshinsu daga sujada, wai afwan, za su ɗago daga zaman da suke su miƙe. Suna zaune za su ga sadda ya miƙe tsaye ya daidaita ya ce Allahu Akbar, sannan za su yi. Saboda me? Ba za su yi tare ba, an sa su su yi koyi da shi. Na'am. Shi ne aka ce sai bayan da liman ya yi kabbara ya kuma miƙe. Na'am. Sannan me sai ya ce ya ƙumul mamu aidan, sana su mamu su ma su tashi haka. Fa izastawaya qa'iman kabbara, sai sun daidaita daga sun miƙe tsaye, sana su yi kabbara. Wa ya fa'ala fi baqiyati salatin min sifatin ruku'i was sujudi wal julusi nahwi ma taqaddama zikruhu fi subhi. Sai mutum ya ci gaba da yin sallarsa wajen ruku'i da sujjada da zama, kwatankwacin yadda aka wato bayyana ambaton shi a yadda ake wurin sallar asuba kenan. Wa yatanaffalu ba'daha, kuma bayan mutum ya gama sallar azahar zai yi nafila. Wa yustahabbu lahu, an so gare shi, an yatanaffala bi arba'i raka'atin yusallama min kulli raka'ataini. An so yayi raka'a guda huɗu ta nafila bayan ya gama sallar azahar, sannan cikin kowace kabbara biyu sai ya tahiya ya sallama, ya kabbara biyu ya tahiya ya sallama. Wa yustahabbu lahu, kuma an so gare shi, misal zalika qabla salatul asr, kwatankwacin haka kafin sallar la'asar, wato yin raka'a huɗu ta nafila, ya biyu ya sallame, ya biyu ya sallame kafin sallar la'asar. Wato a nan ya zo da wuri kenan ya gabatar da CA, wato ya fara yin nafila raka'a biyu ya sallame, ya nafila raka'a biyu ya zama ya sallame, yana dakon liman ya shigo a yi sallah. Irin wannan zaman dako, mutum ya zauna tsakanin sallah da sallah yana jiran, wato gagarumar lada ke gare shi, ana sa shi cikin masu ribaɗi. Ribaɗi shine waɗanda suka yi gadin al'umma wajen gari saboda kare rayuka da dukiya, su sadaukar da tasu. To akwai alkhairi ba ɗan ƙarami ba. Na'am. Aka ce misali zalika qabla salatil asr. Na'am. Wa yaf'alu fil asri kama wasafna. To ana aikatawa a cikin sallar la'asar kamar yadda aka wasafta fi zuhur, a yadda ake sallar azahar, sawa'un, duk ɗaya ne. Sai dai illa annahu yaqra'u fi raka'atayn al-ulayayn ma'a ummil qur'ana bil qisar min al-suwari. Sai dai ita sallar la'asar a raka'o'i biyu na farko ana karanta Fatiha ne da kuma gajejjerun surori, qisar, ƙanana gajejjerun surori, mislu, kamar kwatankwacin wadduha Da kuma in wa inna anzalnahu, da kuma inna anzalnahu, wa nahwihima, da makamantansu, wato wajen tsawo kenan. A wurin sallar la'asar ana karanta gajejjeran surori kwatankwacin masu tsayin ayoyi kamar haka. To kuma da ruku'un da yin a asirce da sujjada da komai irin na azahar iri ɗaya ne, komai da komai. Wa ammal maghribin, amma ita magariba, fa yajharu fil qira'ati, ana yi bayyanawa a cikin karatun tafi raka'atayn al-ulayayn, a raka'o'i biyu na farko, min hada gare ta. Wa yaqra'u fi kulli raka'atin minhuma bi ummil qur'an wa suratin min suwar al-qisari. Haka kuma ana karanta raka'a, wato ana karanta Fatiha da sura a bayyane a cikin sallar magariba, sannan kuma ana karanta su mami gajejjerin surori kamar wanda aka karanta a wajen la'asar kenan. Da la'asar da magariba suna da gajejjeran surori. Wa fi thalithati, a raka'a ta uku, bi ummil qur'an faqat, sai a karanta Fatiha ita kadai ba tare da sura ba. Wa yatashahhadu, mutum ya tahiya, wa yusallamu, ya sallame, na'am, wa yusallimu, ya sallame. Wa yustahabbu, an so, an yatanaffala ba'daha bi rak'ataini, wa ma zada fa huwa khairun, wa in tanaffala bi sittin raka'atin fa hasanun. Aka ce kuma mutum an so ya yi nafila bayan kammala sallar magariba da raka'a guda biyu, amma wanda ya ƙara to ya kyauta. Idan mutum da zai yi nafila da raka'o'i guda shidda, to abu ne kyakkyawa, an so haka nan. Bayan ya gama sallar magariba ya yi nafila raka'a shida, ya biyu ya sallame, ya biyu ya sallame, ya biyu ya sallame. Na'am. Wa tanaffalu bainal maghribi wal isha'i muraggabun. Haka kuma wato yin nafila tsakanin magariba da isha'i abin kwaɗayi ne, an so haka ƙwarai, akwai lada. Wa amma gairi zalika min sha'anaha fa kama taqaddama zikruhu. Amma abin da ya wato ba nafilolin ba na waɗannan abun, to wannan kamar yadda bayani da ya gabata, tana iya tsakanin magariba da isha'i ya zama cewa ƙila nafilar za ka yi, ƙila azakar za ka yi, ƙila karatu ne za ku yi, ƙila wani abu makamancin haka. A dai kasance ana wato dakon jiran isha'i kenan. Na'am. Wa ammal isha'u, amma ita isha'i al'akhiratu, ta ƙarshe kenan, dan ita ma magariba ana ce mata isha'i, a haɗe su guda biyu ana ce musu isha'aini. To isha'i al'akhir, wato ita isha'i ta ƙarshe, wa hiya al'atma, ita ake ce ma salatul atma. Wasu mu da isha'i, amma sunan isha'i akhassu biha, shi yafi keɓantuwa da ita, wa aula, kuma shi yafi cancanta da ita. Fa yajharu fil ulayni, ana bayyana karatu a cikin raka'o'i na farko bi ummil qur'an, za a karanta suratul Fatiha ko wa suratin fi kulli raka'atin, da kuma karatun sura a cikin kowace raka'a. Wa qira'atuha adwal qalilan min qira'atil asri. To karatun sallar isha'i yana da ɗan tsawo kaɗan bisa ga sallar la'asar, wato abin da aka karanta a la'asar da magarba, wato to wurin isha'i ana ɗan ƙara ayoyin kaɗan, sai a samu wasu ayoyin da suka ɗan ɗara wannan. Wa fil akhirataini, a raka'o'i na ƙarshe kuma, bi ummil qur'an, za a karanta Fatiha kaɗai, kullu raka'atin sirran, a cikin kowace raka'o'in biyu na ƙarshe kuma a sirrance. Bayan na farko na isha'i an yi Fatiha da sura a bayyane, an yi tahiya an tashi, na biyun na ƙarshe sai a yi Fatiha, Fatiha kaɗai kuma a sirrance. Summa yaf'alu fi sa'irha kama taqaddama min wasfin, sai mutum ya aikata kamar yadda ya gabata na yadda aka wasafta yadda ake sallah. Wa yakrahu nawmu qablaha, an karhanta yin bacci kafin isha'i, tsakanin magariba da isha'i ba a bacci. Wal hadisu ba'daha, ko kuma mutum ya zauna ya ta hira bayan ya gama ta, ligairi daruratin, ba tare da wani lalura ba, kila mitin za ku yi na masallaci, kila wani abu makamancin haka. Na'am, insha Allahu nan za mu tsaya, sai dai akwai wani ɗan tambihi da za mu yi kaɗan. Za mu ga duk cikin sallah sai a ce bi ummil qur'an. Don manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la salata liman la yaqra bi fatihatil kitab ko bi ummil qur'an, ko yadda dai ruwaya ta zo, babu sallah ga wanda bai karatun Fatiha ba. To karatun Fatiha muhimmancin ta ya kai ga idan ta kaɗai ce, in mutum bai iya ba ya ɗauki mushafi dan ya kalla ya karanta, dan.
A same ta cikakkiya. Amma idan da mutum zai zo bayan mamu yana sallah, bayan limami, afwan, idan liman a bayyane yake karatu, to ba a ce sai ka yi karatu ba, aka saurari karatun liman. Idan ko asirce yake yi, to ka karanta. Idan kuma ka zo ka tadda liman ya fara karatu, ka fara karatun Fatiha, sai liman ya ruku'i, ba a ce sai ka ida ba, a'a, za ka bi shi ku tahi. Saboda wani ma zai zo ya tadda liman ya yi ruku'u, kawai ya zo ya ɗaubi liman a ruku'u ya ɗago, ka ga nan kwata-kwata ko Fatiha bai ba, amma kuma ya samu wannan raka'ar. To akwai gyare-gyare, kurakurai wurin karatun Fatiha, wanda insha Allahu za mu yi ƙoƙarin mu abin ga. Kamar misali wurin alhamdu, za ka ji wani ya ce alhamdu, ha ha ne da wasu halak ake furta shi, alhamdu lillahi rabbil alamin, ra ra akwai kakai tarƙiƙinta, kaka ce rabbil, a'a, ra ana ɗan kumbura ta, rabbil alamin. Nan kuma alamin, kaka ce alamina mai hamza, alamina ne. Arrah, arrah, kaka ce arraha, arrahmani, arrahmanir rahim, ra nan ma ɗin ra ɗin ana tabkhiminta, arrahmanir rahim. Maliki yau, kaka ce yawmiddin, maliki yawmiddin, yawmiddin, kaka ce maliki yawmiddin, kaka ce maliki yawmiddin. Akwai wanda zaka ji ya ce maliki yawmiddin, a maliki yawmiddin. Iyaka, iyaka, kada ka ce iyaka na'budu, iyaka na'budu, a'a, iyaka, iyaka na'budu, na'budu, kaka ce iyaka na'abidu, iyaka na'abidu, a'a, iyaka na'budu, a ɗin ɗauri ne, sukuni ke gare ta, iyaka na'budu. Wa iyaka nasta'in, wa iyaka, kaka ce wa iyaka nasta'in, ka kuma ka ce nasta'in, ka kawo madda, nasta'in, a iyaka na'budu wa iyaka nasta'in. Ihdina, kaka ce ihdina, eh eh ɗauri ne, ihdinas, ihdinas, sadin ne. Siratal mustaqim, kaka ce siratal, kaka ce siratal, sirata, da, siratal mustaqim. Nan ma kaka ce mustaqim, kaka ce siratal mustaqim. Ihdinas siratal mustaqim, sura, sadin, sirata, ta, ladina, dina, za, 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 wanda za ka ɗauki harshen ka ya shigo tsakiyar haƙoranka, saboda za ɗin uku ce, akwai za kai tsaye mai ziza, akwai za, akwai za, za. To wannan siratal ladina an'amta, kada ka ce al'amta, an'amta, an'amta alaihim ghairil maghdubi, aka ce ghairil magarubi ko ghairil magalubi, a ghairil maghdubi, do do, ghairil maghdubi alaihim wala, wala, kaka ce wara, akwai masu cewa wara lalina, wala do, wala dolin, kamar yadda muka ambata a karatutukanmu na baya, lamun ɗin na ƙarshe yana da ƙarfi, wala dolin, shi ma an ba shi ƙarfi. Sai wajen amin, kaka ce amin, a'a, ja biyu ne, amin, shi min ɗin shi ke da dogon ja. Insha Allah wannan dai 'yan kurakurai ne wanda in aka gyara, dan dole in Fatiha ka bata yi ba, to sallar ka bata yi ba. In sallar ka bata yi ba, za ka yi ta sallah, amma za ka ga sallar bata gyara maka komai ba. Kaga kana sallah, ga ƙarya, ga neman ka ƙwari mutane, ga cin haram, ga duk wasu abubuwa da Allah ya haramta, saboda me? Sallar bata zama.